Allah saka da alheri. Wannan ma ta bayan mamar Mufida tana da tambayoyi guda biyu, za mu amsa ɗaya sai kuma mu je mu sake a karɓan tambayoyi akan layi. Idan muka dawo sai mu fara da ɗayan tata. Tambayar ta farko tana cewa, malam, dangane da mutumin da ya yi bakance cewa zai yi azumi 11, sai ya guda uku kuma ya tsaya bai cika sauran ba. Shin malam, a nan cika ta sauran ya zama wajibi ne akan shi ko kuma yana iya bari tunda har ya yi wani juzi'i a azumin?
A shi bakance wajibi ne a cika shi.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Mm.
Suna cika bakancen da suka yi, kuma suna jin tsoron rana wadda take sharrinta mai tsananin muni ne.
Mm. Na'am.
Saboda haka kaga Allah ya yabe su da cika alkawari. Saboda haka cika alkawari a umarni ne na shari'a kuma wajibi ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda duk yayi bakancen zai yi biyayya ga Allah to yayi biyayya a gare shi.
Mm. Mm. Mm.
Wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi, wanda kuma yayi bakancen zai saba ma Allah to kada ya saba masa.
Na'am.
Saboda haka bakance in dai akan da'ar Allah ne wajibi ne a cika shi.
Mm.
Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a kan cewa ba san yi ake ba.
Na'am.
Tunda ya ce shi bakance an-nadhr la ya'ti bi khair innama yustakhraju bihi min al-bakhil. Shi bakance baya zuwa da alheri, ana fitarwa ne daga mai rowa.
Mm.
Mutum ne wanda zai ce ba zai ma Allah abu ba sai Allah ya, tunda bakance shine ya Allah idan ka bani buƙata ta ta kaza to ni ko zan yi azumi 11.
Sai mm. Mm.
To Allah zai iya baka ba tare da ka yi masa wani abu ba.
Ƙwarai da gaske sosai, na'am.
Saboda haka ba za ka yi ma Allah ba sai in ka ce in yi maka, shine rowar taka.
Na'am. Mm.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yake malamai suka ɗauka daga wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna karhancin yin bakance irin wannan wanda mutum zai rataya shi da biyan wata buƙata.
Sallam. Mm.
To dangane da wannan wadda ta yi bakancen azumi 11 ta yi uku, to guda 8 ɗin nan yana kanta wajibi ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Domin shi bakance idan mutum ya lizimta masa kansa abu to ya lizimta a gare shi, dole sai ya cika.
Na'am.
Bal wannan shine ma halin da idan mutum ya mutu bai yi ba, in mutuwa ta zo magadansa sai sun rama masa.
Na'am. Wai.
Dan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata wa alaihi sawm sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa to waliyinsa majibintansa za su yi masa azumi.
Mm. Na'am.
Sai a malamai suka ɗauke shi kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa, ya ce wannan fi hadha fi sawmun nazar, wannan a cikin azumin bakance ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ita wannan wadda take da sauran azumi 8 sai ta rama, sai ta cika, sannan za ta zamanto ta bi Allah.
Mm. Na'am.
To sannan kuma idan inda wani ne zai irin wannan bai cika ba, to in ajali ya zo to sai ƴan uwansa, ƴan uwan da ake nufi kuma asibai, waɗanda suke ɗaukan rabon dukiya baki ɗaya, su ne dangin, wato masu alaƙa da shi ta dangi ta hanyar uba.
‘Yan uwansa su cika. Na'am. Duke. Na'am.
Na'am.